Assalamu alaikum mai saurare. Barkanka da wannan lokaci da muke ciki. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannan mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To dai, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu damar lashe zaɓen 2023 da shi da mai gidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Da shi da mai gidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda suka yi wani furici inda mutane suke launa wannan furici na cewa tabbas ɗin cewa sun yi wannan furici ne ba don komai ba, suna nufin idan Abba Kabir Yusuf ya hau kujerar mulki a jihar Kano, ana da tabbacin za a kora Dauda Kahutu Rarara ya bar jihar Kano gaba ɗaya. To amma dai mai saurare, idan wannan ne zuwanka tashan nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin haka ne kawai zai baka daman isa ga labaranmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Wannan abu gaskiya da yake shirin faruwa, mutane da dama suna ta cece kuce akan cewa mai Dauda Kahutu Rarara yayi ya tsarewa wannan gwamnati ta su Abba Gida Gida, hadda suke cewa in suka hau za su kore shi. Duk da dai ba a ji ta bakin Abba Gida Gida ba, da bakinsa ya ce zai kori wannan mutumin, wannan mawaƙi mai suna Dauda Kahutu Rarara. To amma dai kuma wani furici da suka yi suna ana da tabbacin cewa wannan furicin da suka yi ba da kowa suke ba, da Dauda Kahutu Rarara suke, kuma ana da tabbacin cewa Dauda Kahutu Rarara zai haɗa ina shi ina shi ya bar jihar Kano gaba ɗaya. To amma dai mutane kuma suna cewa Dauda Kahutu Rarara ai a yanzu ya wuce tunanin inda suka san shi, dan a yanzu Dauda Kahutu Rarara ko shi kansa Abba Kabir Yusuf ɗin wanda ya samu damar lashe wannan zaɓe na 2023, ƙaryarsa ya iya cewa zai kora Dauda Kahutu Rarara ya bar jihar Kano gaba ɗaya. To dai ko a kwanakin baya rigima ta haɗa Dauda Kahutu Rarara da shi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, don ko a kwanakin baya rigima ta haɗa su inda ake ta cece kuce ɗin cewa za a rushe gidan Dauda Kahutu Rarara da ke Zoo Road. Amma dai duk da haka dai ba a samu damar wannan rushe wannan gida ba. Duk da haka dai ba a samu damar rushe wannan gida ba, sai cece kuce da mutane suke ta yi akan cewa za a rushe wannan gida, kuma ba a rushe shi ba. To amma dai ana da tabbacin cewa kafin dai wannan dai zaɓen dai ya zo dai, ba kowa bane dai ya tattaki daga har zuwa Lagos ya zo har zuwa Kano, sai Dr. Bola Ahmed Tinubu ne ya zo ya telawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan irin abubuwan da ake yi wa Dauda Kahutu Rarara. Kuma yanzu gashi nan abun mamaki, kuma yanzu sun dawo sun jone da Dauda Kahutu Rarara, don a yanzu zan iya cewa babu wani wanda suke ji da shi a mawaƙan nan, kuma a mawaƙa ma na Najeriya ma gaba ɗaya babu wani wanda suke ji da shi a jam'iyyar APC irin Dauda Kahutu Rarara. Kuma shi Dauda Kahutu Rarara yana da tabbacin cewa har yanzu dai ba zai fita dai daga jam'iyyar APC ba. Kuma duk da haka dai bayan sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Abba Gida Gida, amma duk da haka dai bayan waƙar da ya yi wa Abba Gida Gida, duk da haka dai bai burge 'yan jam'iyyar NNPP ba. Amma mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV, sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha.